Sayyidina Umar ya ce kullum muka idar da sallar asuba, sai Sayyidina Abubakar ya fito, sai ya ɗauki wata hanya opposite ɗin gidansa. In daga masallaci gidansa kudu ne, sai ya yi arewa. Sai na daina ganinsa, sai can rana ta fito wajen 11 na rana, sai in ga ya dawo. Na rasa me yake, kuma shine shugaban musulman duk duniya. Ya ce kai, sai na gano me yake yi. Ran nan sai na bi shi, sai na ga ya shiga wani gida. Bayan ya shiga gidan, na jira, na jira, bai fito ba, sai na tafi. Da yamma sai na dawo gidan, sai kwankwasa ƙofa, na yi sallama, aka buɗe mini. Sai na samu wata tsohuwa ce a gidan. Sai na ce mata, na ga wani mutum na zuwa miki kullum, wane ne? Sai ta ce ban san wane ne ba. Sai ce mata, me yake miki? Ta ce na tsufa ne, yakan zo ya share mun gidana, ya wanke mini kayana, ya dafa mun abincin da zan ci, sai ya tafi. Sayyidina Umar ya ce kin san waye? Ta ce ban sani ba. Ya ce Abubakar Siddiq ne, shine shugaban mu a duk duniya. Tsohuwa ce guda ɗaya, amma yakan je gidan don ya san damuwar da take ciki. A shugaba a yanzu ba sai ka je ka wanke mata ba, ba sai ka je ka mata girki ba, lokacin ka ba sai ya baka wannan ba, amma ka san wani damuwa take da shi, haƙƙi ne. Umar radiyallahu anhu ya ce faƙaɗi at'abana ya Ababakar. Umar ya juya ya ce Abubakar Siddiq, ka gajiyar da duk wani shugaban da ya zo bayanka, ka gajiyar da shi. Wa zai iya abin da kake? Ya ce ka gajiyar da kowa, kasawar mu ta bayyana dalilin mulkin ka, ba za mu iya yi ba. Umar bin al-Khattab radiyallahu an shi ma ya kwatanta. Ka duba Rijal wa Nisa Haula Rasul na Abu Aziz, shafi na 38. Umar bin al-Khattab haka ya fito a dare yana yawo cikin talakawansa. Cikin dare sai kawai ya hango wuta a jeji an hura, sai ya tafi gindin wutan, sai ya samu mace a wurin da miji sun ɗanyi wani bukka sun zauna. Ya ce me damuwar ku a ciki? Wallahi mu matafiya ne muka zo garin nan, ba mu da kowa. Ni kuma mace ne da ga iyali na naƙuda ta kama ta, tana ciwon naƙuda, naƙuda ne da ita. Sayyidina Umar yana khalifa na musulmai, je gida ya ɗauko iyalinsa Ummu Kulthum, ya taho da ita, ya ɗauko abinci a gidan, ya zo ya ɗauki mai gidan suka koma gefe. Ummu Kulthum ita take yin ungozoma na matar, shi kuma yana gefe yana ƙoƙarin bawa mai gidan abinci ya ci. Ba dole a yanzu sai ka iya wannan ba. Abin da yake da muhimmanci ga shugaba shine kar ka kuskura ka dogara wai akan report kawai kake aiki. Dole ya zama talaka da kake shugabanta kana da hanyoyin jin labari gare shi. In ba za ka iya riƙe namban da kowa sani ba, daga lokaci zuwa lokaci ka buɗe ka karanta messages na mutane, ka ga wanda suke masu ma'ana. Za ka samu saƙonnin da zuwa gaba da gaba an hana wanda zai gaya maka ya zo. Wani yana can wani kawai sai tura maka text message, a ciki zai ga damuwar da jama'a ke ciki. Abinda Bahaushe yake cewa ba a mugun sarki sai mugun bafaje, wallahi gaskiya ne. Mafiya yawan jama'ar da muke da su suke mulki, ba duka ba, amma mafiya yawa ba wai mutanen banza ba ne. Mafiya yawan shugabanni ba fa mutanen banza ba ne. Da daman su in ka samu shugaba ka je gaban sa gaya mar matsalar talaka, sai ga hankalinsa ya tashi ya nutsu, sai ce maka wallahi bai taba ji ba. So yadda Bahaushe ya ce ba a mugun sarki sai mugun bafaje, akwai gaskiya a ciki.